Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Shi kwa Shazim, time ɗin da ya shigo ba kowa a falo, direct part ɗin shi ya nufa, bedroom ɗin shi ya shiga, kayan jikin shi ya cire, ya rage daga shi sai short. Ban ɗaki ya nufa, bayan kamar minti 15 ya fito, ƙugun shi ɗaure da farin tawul, yayin da ƙarami ke hannun shi yana goge sumar kanshi. Dressing mirror ya nufa, bayan ya gama tsane sumar kanshi, body lotion ɗin shi mai ɗan karan ƙanshi ya shafa. Bayan ya kammala ya nufi wardrobe ɗin shi, inda jerin jallabiyoyin shi suke ya nufa, ɗaya ya zaro daga cikin fara ya zura a jikin shi. Bayan ya kammala kintsawa, ya tattara tawul ɗin da ya amfani da shi, ya nufi ban ɗaki dan ɗaura alwala. Bai wani jima ba ya fito yana yarfar da ruwan da ya alwalar. Ficewa ya yi daga part ɗin ya nufi masallaci. Ko da aka gama sallar magariba bai dawo ba sai da ya har da isha tukun ya dawo. A main falo ya da zango, har time ɗin babu kowa. Remote control ya ɗauka yana canja channel. Bai jima da zama ba a falon ba sai ga su Aira sun shigo, bakin su ɗauke da sallama, har da Safa, da alama daga gidan malam suke suma. Ciki ciki ya amsa musu sallamar ba tare da ya ko kalli inda suke ba, har suka kama kafa za su wuce, cikin muryar shi ya dakatar da su. "Daga ina kuke?" ya faɗa kan shi na kan TV. Fatima ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Daga school muke," ta ba shi amsa. Sai a lokacin ya juyo ya wurga mata wata harara. "A wannan lokacin?" ya faɗa yana sake jifanta da wata harara. "Gidan malam muka wuce daga can." "Wa kuka tambaya da za ku can ɗin?" Mamakin tambayar shi ta ba su, musamman Fatima, dan tun da take da shi bai taɓa yi mata irin wannan tambayar akan ta yi dare a gidan malam ba sai yau. "Babu kowa," ta bashi amsa. Mai da kamshi yayi kan TV ba tare da ya sake cewa komai ba. Gajiya suka yi da tsayuwa. Fatima ta ce, "Yaya, mu tafi?" ta faɗa tana leƙen fuskar shi. "A'a, ku zauna," ya faɗa. Fahimtar bakar magana ce yayi musu yasa suka kama hanya suka bar wurin. Bedroom ɗin su suka nufa. Suna shiga bedroom ɗin, kayan jikinsu suka shiga ragewa, sai da suka canja kayan jikinsu zuwa PJ tukun suka fita falo. Ba su samu kowa a falo ba. Shazim ma da ke zaune yana kallo ya tashi ya koma part ɗin shi. "Sister, ko za mu dama kunun gyaɗa?" Fatima ta faɗa tana dafa kafaɗa Aira. "Zaki sha ne?" Aira ta tambaye ta. "Eh, zan sha, kuma ma ya Nur ma za su sha." "Shikenan, ai ba sai mun dama tare ba tunda na koya miki, yau ki yi practicing. Please, ko ba za ki dama ba, mu je ki ga yadda zan yi, in ne kuskure ki gyara mu," Fatima ta faɗa tana langwabar da kai. "Naji, amma ke za ki yi komai da kanki." "Eh, na amince, mu je to," Aira ta faɗa tana tashi suka nufi kicin ɗin. Tashi Aima tai tana faɗin, "Ina zuwa?" Bedroom ɗin su ta nufa, wayar ta ɗauka ta yi dialing number mom. Tun safe suke kiran su ba su samu ba, daga mom ɗin har Abi da Abdallah har number Safwan sun gwada kira amma duk a kashe. Tana kiran number mom yanzu ta yi sa'a ta shiga, amma har ta ƙara ringing ba ta yi picking ba. Sake kira Aima ta yi, still ba ta yi picking ba. Nambobin su Abi ta shiga kira, su ma suna ringing amma babu wanda ya yi picking a cikin su, dan dole ta haƙura ta so wani ya yi picking ta jiya jikin Uncle Sadiq. Fita ta yi daga bedroom ɗin tana addu'ar Allah ya sa lafiya. Falo ta koma, samun Ammi ta yi da Juwairiya ta su ma sun fito, Fina ce kawai babu. "Ammi, ina wuni?" Aima ta faɗa tana neman wurin zama ta zauna kusa da Sa'ada. Ammi yi ta yi kamar ma bata san da ita Aima take ba. Aimar bata kawo komai a ranta ba, duk a tunaninta Ammi bata ji ba ne. Sake gaishe da ita ta yi, jin yanzu ma ta yi shiru ne yasa Aima saurin kai dubanta ga Ammi, can kuma ta kalli anti. Ran anti Juwairiya in yi dubu ya ɓaci, ta rasa gane me Ammi take nufi da wannan canjin nata. "Yaya, wai baki ji ana gaishe da ke ba?" Anti Juwairiya ta faɗa tana kallon ta. "Ammi, naji," shine kawai abin da Ammi ta ce. Gaban su ne yayi wani irin muguwar faɗuwa, har da su Fatima wanda fitowar su kenan daga kicin. Kallon juna suka shiga yi. Anti Juwairiya dan takaici sai dai kawai ta yadda kanta ƙasa. Ganin abin da Ammi ta yi ma Aima ne ya sa Fatima saurin jan hannun Aira da ke shirin gaishe da Ammi suka nufi sama, sannan su ɗauke da tren da suka shirya masu Shazim kunun gyaɗa. "Haba sis, me yasa kika jawo ni bayan kin san ba mu gaisa ba?" Aira ta faɗa lokacin da Fatima ta sakar mata hannunta. "Ke baki ga abin da ya faru ba ne?" "Na gani mana, amma ai hakan ba zai sa na ki gaishe da ita ba." "Haka ne, amma dai ki bari idan mun koma sai ki gaishe ta, ni ma ai ba mu gaisa ba." "Shikenan, amma Ammi tana yin irin haka ne wani lokacin?" Aira ta tambaya. "Tun da nake da Ammi, ko wani cikin mu ya bata mata rai bata cika dogon fushi ba, kuma komai bacin da ranta yayi ba dai ka gaishe ta ta ki amsawa ba. To ko dai ba ta da lafiya ne, ni ma gaskiya ban sani ba." Muryar Nuras ce ta katse musu hirar da suke. "Gulmarwa kuke kuna yi? Ya Nur, gulma fa," Fatima ta faɗa tana turo baki. Murmushi kawai Aira ta tana faɗin, "Ina wuni ya Nur?" Dan jefa mata harara yayi. "Lafiya lau, ai ni fushi nake da ke." "Ni kuwa me na aikata?" Aira ta faɗa. "Oh, baki ma sani ba ko?" "Ban sani ba gaskiya."
Za ki sani kuwa. Me wannan a hannunku? Nures ya faɗa yana nuna tiren da ke hannun Aira. Kunun gyaɗa ne, ta bashi amsa. Jinjina kai yayi yana taɓe baki ya ce, na waye wannan? Naku ne kai da Shazim. Oke, tafi ki kai mishi nashi, ya faɗa. Da alamar tambaya Fatima ta ce, naka fa? Aira ta ɗaukar min, ina so za mu yi magana. Jinjina kai Fatima ce tana faɗin, oke, ɗaukar mishi nashi. Aira har ta sa hannu za ta ɗauka suka ji an yi musu gyaran murya. Da sauri suka juya don ganin wane ne. Shazim suka gani tsaye bakin ƙofar shiga part ɗin shi. PJ ne a jikin shi black color. Faɗin kyan da kayan suka yi mishi ɓata baki ne, kamar ka sace shi ka gudu. Color ɗin ta ƙara fito da hasken fatar shi. Yana tsaye da waya a kare a kunnen shi, da alama waya yake. Da hannu yayi musu alama da su zo. Nufar shi suka yi har da Nures. Hannu ya zura cikin pocket ɗin shi na wando ya ciro key ya miƙa ma Nures. Hannu Nures ya sa ya amsa yana jiran ya ji me zai ci ya yi mishi da su. Sako nake son ka amso mun wurin Majid, yana gida. Dan ɓata fuska Nures ya yi har ya buɗe baki zai yi magana Shazim ya wurga mishi harara. Dole ya haɗiye abin zai ce ya juya ya bar wurin yana tafiya yana kunkune. Shi wallahi ya Shazim ya cika problem sometimes. Me na aike na a wannan time ɗin? Kuma na san ya ji lokacin da na ce za mu yi magana da Aira. Duk lokacin da nake son magana da ita sai ya wani zo ya hana ko ya wani aike ni, ya faɗa yana turo baki. Za ka yi bayani ne dalla dalla idan na kama ka, Shazim ya faɗa yana sake dalla mishi harara. Da sauri Nures ya fice, bai yi tunanin Shazim zai ji shi ba. Juya ya koma ciki, bin bayan shi suka yi. Kan sofa ya zauna yana ci gaba da waya. Kan tebul ɗin da ke gaban shi ta ajiye tiran. Tsaye suka yi ita da Fatima suna jiran ya kammala wayar. Aira sai baza ido take tana ƙare ma falo kallo. Cire wayar daga kunnen shi, duk a tunanin su ya kammala wayar, amma sai gani Aira ta yi ya miƙo mata wayar, bata amsa ba, sai ma zuba ma wayar ido tai tana kallon ta. Daure fuska ya ce, wasa nake da ke ne? Girgiza mishi kai tai tana faɗin, ai ban san me zan yi da ita ba. Tsawa ya daka mata yana faɗin, zaki amsa ko kuwa? Hannunta har kyarma yake wurin amsa wayar ta kara a kunnen. Sai dai Fatima sai raba ido take tana kallon su. Assalamu alaikum, ta faɗa. Muryar Abdallah ta ji yana amsa mata sallama. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, la ya Abdallah kai ne? Da sauri Fatima ta kalle ta, eh, ina Aima take? Tana falo tare da su Sa'ada, muna ta neman ku kai da su mom ba ma samun ku duka, wayar ku a kashe, ashe kuma wani abu ya faru. Yayi shine ka tafi baka faɗa mana ba, ta faɗa tana ɗan ɓata fuska. Kallon ta Shazim yayi ya kau da kai yana kallon tiran da suka shigo da shi. Fatima ji take kamar ta amsha wayar tunda ta ji Aira ta kira sunan Abdallah, ita ma tun da safe take kiran shi ba ta samu. Na so na faɗa muku to mun tafi ne hankali ba a kwance ba. Yaya yanzu ya jikin nashi? Da sauƙi, amma har yanzu bai dawo normal ba, likitoci ne akan shi. Kamar za ta yi kuka ta ce, Allah sarki Uncle Sadiq, Allah ya bashi lafiya. Da amin, Abdallah ya amsa ga Fatima. Aira ta faɗa tana ciro wayar za ta miƙa ma Fatima. Amshe wayar Shazim yayi yana karawa a kunne ya ce, waya na ba wayan surutu bace, sai an jima. Murmushi Abdallah yayi har yana jiyo sautin shi. Wallahi baka da mutunci, yanzu ka bari na ji muryarta shine zaka wani amshi saboda kai ka gama biyan taka buƙatar ko ai ka san ta hanyar da kake kiranta, don haka sai an jima. Duk yadda Abdallah ya so ya ba Fatima bai bata ba, sai ma kashe wayar da yayi ya ajiye gefen shi. Kwaf ɗin da Fatima ta zuba mishi kunun ya ɗauka yana sha hankalin shi kwance. Kafe shi da idanu Fatima ta yi, takaici ma ya hana ta cewa komai. Lamarin Shazim na bata mamaki, ta rasa me yasa yake mata haka. Ita Aira zai iya bata har su jima suna waya, amma ita ya hana ta. Kin janye waɗannan idanuwan naki ko sai na tsone su? Da sauri ta kauda idan ta gefe, ficewa ma ta yi daga falon. Bin bayan ta Aira ta yi suka fice. A nan suka bar ma Nures nashi kunun tun da zai dawo nan ɗin. Sista, na ga kamar ranki ya ɓaci, Aira ta faɗa tana dafa kafaɗar Fatima. Murmushi Fatima ce tana faɗin, ko kaɗan, me kika gani? Ba komai, kawai dai na ga yanayinki ne kamar baki ji daɗi ba. Kai Aira, wani irin ban ji daɗi ba? Idan da sabo ai na saba da halin ya Shazim, kuma ma a wayar shi ba zan samu sakewa ba mu yi waya kamar a ce da tawa, tunda dai ya kunna wayar tashi alhamdulillah. Gyaɗa kai kawai Aira ta yi. Falo suka nufa, zazzaune suka samu su Ammi kan dining, su ma ƙarasawa suka yi suka zauna kan kujeru. Anti Juwairiya ce ta ce, ai na yi tunanin cikin ku a cike yake. Murmushi Fatima ta yi ta buɗe baki za ta ba Anti Juwairiya amsa, suka jiyo muryar Amina faɗin, daga ina kuke? Ta faɗa fuskar ta a ɗaure. Fatima ce ta ce, part ɗin ya Shazim, kar na sake ganin kunji idan baki kaɗai zaki ba. Wani mugun faɗuwar gaba Aira ta yi, ba ma ita kaɗai ba, hatta su Anti Juwairiya sai da gaban su ya faɗi. Anti Juwairiya bata ma san lokacin da ta saki spoon ɗin hannunta ba. Nurez wanda shigowar shi kenan daga aiken da Shazim ya yi mishi, da wani mugun mamaki yake kallon Ami. Banda sakin murmushi babu abin da Fina ke yi wacce zuwanta kenan. Ammi ta sa Sa'ada ta kira ta. Sa'ada kan baki sake take kallon Ami. Me Ammi ke nufi da wannan magana? Aira ta faɗa a zuciyarta. Duk wannan mamakin da al'ajabin da suke Ammi bata san suna yi ba. Cin abincinta kawai take. Kusa da Ammi Fina ta zo ta yi tsaye. Juyowa Ammi ta yi tana kallon Fina da ke bayan ta, fuskarta da far'a ta ce, lafiya zaki yi tsaye? Zagayo ki zauna. Murmushi Fina ta tana kallon Anti Juwairiya. Wata 'yar iska harara Anti Juwairiya ta sakar mata. Nures da ke tsaye girgiza kai kawai yayi ya wuce sama. Tashi ki Bani wuri zan zauna. Fina ta faɗa tana wani ya mutsama Aima fuska da yake ita ke kusa da Ammi. Da mugun mamaki Aima ta ɗago tana kallon Fina. Mamaki ya cika kowa da kowa, ya kasa magana a gurin. Har ta miƙe za ta tashi, Anti Juwairiya ta yi saurin cewa, "Ko ma ki zauna, babu inda za ki. Idan ba za ta iya neman wani wurin ta zauna ba, sai dai kar ta ci abincin. Akan wanda dalili za ki ce kar ta tashi? Ita ba yayarta ba ce?" Ammi ta faɗa tana kallon Anti Juwairiya. Ko yayarta ce, hakan bai kamata ba tunda ta riga ta zama. "Ke, tashi ki bata wuri," Ammi ta faɗa babu alamun wasa a tare da ita. Tashi Aima ta yi tsam za ta bar wurin. Da sauri Anti Juwairiya ta riƙo hannunta, "Ko ma ki zauna, kin ji?" Girgiza mata kai Aima ta tana faɗin, "Ba komai anti, na ma gama cin abincin." Kallon plate ɗin da ke gabanta Anti Juwairiya ta yi, ko rabin abincin da ta zuba bata ci ba, amma ta ce wai ta kammala. Ɗaure fuska Anti Juwairiya ta yi, "Ko ma ki zauna ko na ɓata miki rai. Yaushe kika fara cin abincin da zaki ce kin kammala?" Ɗan satar kallon Ammi Aima ta yi tana faɗin, "Da gaske nake anti, na ƙoshi." Duk yadda Anti Juwairiya ta so Aima ta koma ta zauna, kin yadda Aima ta yi. Bedroom ɗinsu ta nufa, ba dan ta ƙoshi ba da abincin ba, sai dan ganin kamar Ammi na fushi da ita. Aira ma ture plate ɗin da ke gabanta ta yi ta miƙe. "Ban gane ba, lafiya kika tashi?" Anti Juwairiya ta tambaye ta. Dan yadda kanta ƙasa ta yi tana faɗin, "Na ƙoshi ne." "Dawo ki zauna kin ji, ki ƙara ci," Anti Juwairiya ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ƙaƙalo murmushi Aira ta yi ta ce, "Kar ki damu anti, na ƙoshi." Kiɗa mata kai kawai Anti Juwairiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Da kallo kawai Fatima ta bi su, idanunta na kawo ruwa. Bata taɓa jin ta muzanta ba sai yau da Ammi ta yi masa Aira haka. Bata ji daɗi ba, duk ta ji ta tsani kanta. Ita ma tashi ta yi ta bar dining ɗin. Aima tana shiga bedroom ɗin, wayarta ta ɗauka ta yi dialing number mom. Cikin sa'a bugu biyu ta yi picking, bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata sallamar Aima ta yi tana faɗin, "Mom, tun ɗazu muke kiran ku, babu wanda wayar shi ke shiga." On the other hand, mom ta ce, "Oho, ina ma na san inda na jefa wayar. Yanzu ma Safwan ne ya kawo min ita. Hankalinmu ne duk ba a kwance ba. Mom, wai me ke damun Uncle Sadiq? Har yanzu mu ma bamu sani ba, sai likitoci sun kammala binciken su. To Allah sarki, wanda suka shigo gida sun yi mishi wani abu ne? Basu ma gan shi ba." Firgita yayi ya fita ta ƙofar baya ya nufi store. Kin san yadda wurin yake, garin sauri ya taka step ba daidai ba, shine ya faɗin kan shi ya mummunar buguwa. Inna lillahi, Allah ya bashi lafiya. Ina Abi yake da Abdallah? Suna hospital, ni ma yanzu Safwan ya kawo ni gidansu. Ki ƙara kiran yayanku, na san yanzu ya kunna wayar shi. To shikenan mom, Allah ya bashi lafiya. Da amin, mom ta amsa. Har za su yi sallama sai ga Aira ta shigo. Da sauri ta fuske wayar tana faɗin, "Mom, ni fa za ki kashe wayar." Gaisawa suka yi suna cikin wayar Fatima ita ma ta shigo. Ta ji daɗin ganin suna waya, ta yi tunanin za ta same su cikin damuwar abin da Ammi ta yi musu. "Mom, ga Fatima za ta yi miki, ya mai jiki?" Aira ta faɗa tana miƙa Fatima wayar. Amsa ta yi ta kara wayar a kunne. "Ina wuni mom?" "Lafiya lau Fatima, ya makaranta?" "Lafiya lau alhamdulillah, ya mai jiki?" "Mai jiki da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Ina gaishe da Abi." "Amin, zai ji insha Allah, ki gaishe min da ammanku." "Insha Allah." Sallama suka yi da miƙa ma Aira wayar, ita ma sallama ta yi mata ta miƙa ma Aima wayar ta nufi ban ɗaki. Aima ji ta yi Fatima ta dafa kafaɗar ta, "Sister, dan Allah ki yi haƙuri da abin da Ammi ta yi. Na san ba ki ji daɗi ba, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki damu, wallahi babu komai, ai ba wani abu ba ne. Duk da haka dai ki yi haƙuri." "Dan Allah ki daina bani haƙuri, Ammi fa a matsayin mom take a wurin mu. In dai za mu iya jin haushi dan mom ta yi mana faɗa, to za mu iya jin haushin Ammi. Kar ki damu, ni kwata-kwata ban ji haushin abin da ta yi min ba, kuma ma ai ba ita ta yi min ba, Fina ce ta yi min." "Haka ne, na gode sosai, Allah ya bar mu tare." "Amin," Aima ta faɗa. Suna nan zaune suka ji an yi knocking ƙofar ɗakin. Fatima ce ta tashi ta buɗe. Anti Juwairiya ce tsaye da katon tire a hannunta, ta jero kayan abinci, su Sa'ada na bayanta da wani tiran a hannunta. Matsa musu Fatima ta yi suka shigo ciki. A tsakiyar ɗakin kan kafet suka ajiye tiran. Kallon Anti Juwairiya suka yi suna jiran jin me za ta ce. "Kun tsaya kuna kallo na ko sai na ce ku zo ku ci tukun?" "Anti, mun ƙoshi fa." Harara ta zuba musu. "Idan har ba ku son na ɓata muku rai, to ku zo ku ci abincin nan." Ganin babu alamun wasa a fuskar Anti Juwairiya ne yasa suka taso suka nufi kan kafet ɗin, duk da dama ba ƙoshin suka ba, kawai dai sun faɗi hakan ne. Da kanta ta yi serving ɗinsu, a baki ta shiga ba Aima duk dan ta faranta mata rai ta kuma manta da abin da Ammi ta yi mata. Aira ma da ta fito daga toilet, ita ma Anti Juwairiya zare mata ido ta yi, don dole ta zo ta zauna, ita ma a baki ta shiga bata. Ko da suka kammala cin abincin, Anti Juwairiya bata fita ba, jansu da hira ta yi har sai da suka fara jin bacci tukun ta fice zuwa bedroom ɗin ta. Junior kuwa lokacin da ya koma gida, direct part ɗin Momi ya nufa don duk dan ya ji yaushe aka tsaida ranar bikin su. A kicin ya samu Momi suna aiki ita da mai aikinta. Hugging ɗinta yayi ta baya ya kwantar da kanshi saman shoulder ɗinta. Murmushi ta yi tana shafa sumar kanshi ta ce, "Auta na, yau ina ka tsaya baka dawo gida da wuri ba?" Gaishe ga shi mai aikin Momi ta yi, amsa mata yana raba jikin shi da na Momi ya zagayo ta gabanta. "Gidan su Habibti na je, Momi ta bani abinci na ci na ƙoshi har na kasa tashi, sai da ƙyar na.
Na zo gida. Dariya momi tai tana faɗin, "Junior, kullum abinka ƙara gaba yake. Shine ka je ka ɗaura ma 'yata aiki ko?" "Momi, ba wani aiki da na sa ta, aikin ta ne fa." Dungure mishi kai ta yi tana faɗin, "Ka ci gidanku, yaushe ya zama aikin ta?" Ta faɗa tana hararar shi. Bata fuska yayi yana faɗin, "Momi," ya faɗa yana wani bubbuga mata kafa haɗi da turo baki. Ba momi ba, hatta mai aikin ta sai da abin ya bata dariya. Jan kunnen shi momi ta yi tana faɗin, "Ya kamata ka san ka girma, my junior." "Momi, ai na kusa girma." Dan zaro mishi ido momi ta yi cikin wasa ta ce, "Yaushe?" "Ranar da kuka yi min aure," ya faɗa yana yake mata haƙoran shi. "Wai kai baka jin kunya ta ne?" "Momi, ina ji. Ni fa abin da ya kawo ni na zo na ji yaushe aka sa ranar aure na," ya faɗa yana ma momi fari da idanu. "Ban sani ba, ka je ka tambayi kawunka." "Please momi, ki faɗa min, kin san fa halin kawu, yana iya rufe ni da faɗa ya ce bani da kunya." Shagwabe ya kai ƙarshen maganar. Ai gaskiya yake faɗi, in ba rashin kunya ba yaushe yaro zai tambayi mahaifin shi ranar auren shi? "Momi, please ki faɗa min." "Oh, ni da ka raina ko?" "Momi, ke ma kin san ban raina ki ba, dan Allah ki faɗa min." "Ba zan faɗa ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Dan Allah momi na, junior ɗinki ne ba." Hannu biyu ta sa ta tallafo fuskar shi, murmushi ya sakar mata yana langwabar da kai. Shafa fuskar shi tai tana faɗin, "Nan da wata 2 kyakkyawan ɗana zai zama ango." Ihu ya sa mata kamar irin a sinima ɗin nan. Da sauri momi ta sa hannu ta toshe mishi baki tana faɗin, "Baka da hankali Junior, kai yanzu ko kunya ta baka ji ba saboda an sa maka ranar aure kake wannan ihu?" Ta faɗa tana sakar mishi baki. Turo baki yayi, "Momi, ina jin kunyar ki mana." Farin ciki ne ya rufe ni. Mai aikin momi da ya zuba mishi ido ta yi tana kallon su. Tun da take bata taɓa ganin uwa da ɗa da suka shaƙu da junansu irin Junior da momin shi ba. Abin da yake jin kunya sanar da momi ko me ya same shi, kafin wani ya sani momi ta sani, shi yasa ita ma a duk cikin su bata da abokin shawara in ba shi ba. Idan farin ciki ya rufe ka sai ka nema ka fasa min kunne. "Sorry momi na, ba zan sake ba." "To na ji, yanzu wuce ka je ka watsa ruwa ka huta kafin yayyanka su shigo." "To momi," ya faɗa yana juyawa ya fice. Da kallo kawai momi ta bishi tana girgiza kai. Washe gari kuwa Ammi da asuba Fina kwance take kan bed ɗin Ammi, a nan ta kwana, sai aikin dangwala wayarta sai sakin murmushi take, da alama ba ƙaramin nishaɗi wanda suke chat yake saka ta ba. Alamun buɗe ƙofar toilet ta ji, da sauri ta kifa wayar kan fulo tana rufe idonta kamar mai bacci. Ammi ce ta fito jikinta da damshin ruwa a jikinta, alama alwala ta yi. PJ ne a jikinta pink color da bakar hula a kanta. Wardrobe ɗinta ta nufa, hijab ta jawo da carpet ta zo ta shimfiɗa. Komawa ta yi wurin bed ɗin ta shiga tashin Fina. "Fina, tashi ki sallah, tashi Fina." Tashi Fina ta yi, sai wani mutsitsike ido take kamar wacce ta tashi daga baccin gaske. Ta nufi toilet ta ɗauro alwala. Lokacin da ta fito samun Ammi ta yi tana sallah, ita ma hijab ta ɗauko ta zo kusa da Ammi ta kabbarta sallah. Suna kammala Fina ko addu'a ba ta yi ba ta haye gado ta kwanta. Girgiza kai kawai Ammi ta yi tana jan casbaha sai da gari yayi haske tukun Ammi ta tashi. Bakin gadon ɗin ta zo ta zauna, wayarta da ke kan dressing mirror ce ta fara ringing. Tashi ta yi ta nufi wayar, ɗauko ta ta yi tana duba sunan mai kiranta, Halima shine sunan da ya bayyana a fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta picking tana kara wayar a kunne, bakin ta ɗauke da sallama. On the other hand, Anta Halima ta amsa mata sallamar tana faɗin, "An tashi lafiya? Ya su Fatima?" "Lafiya lau alhamdulillah. Ya su Ilham?" "Su Ilham lafiya lau suke. Ina ta so na kira ki, wallahi ina mantawa." Tun da Fina ta ji muryar Gwaggo Halima ta baza kunnuwa don ta ji me yasa ta kira ta amma a wannan lokacin. "Allah sarki, ni ma kwana 2 ban samu na kira ki ba mun gaisa ba." "Wallahi kuwa dama ba komai ba ne yasa nake son kiran ki ba sai kan magana auren yaran nan." Zama Ammi ta yi bakin gado tana faɗin, "To me ya faru? Ina fatan dai lafiya." "Lafiya lau, kawai dai mun yi miki laifi ne shi yasa na kira ki na baki haƙuri." "Laifi kuma na me?" "Ki bari kawai, su yaya ashe da su ka da ranar auren yaran nan ba su sanar da ke ba, gashi har sati mai zuwa za mu je haɗa musu lefe, ban san ba su faɗa miki ba sai shekaran jiya Kairiya ke faɗa min cewa babu wanda ya sanar da ke ko malam, shine na ce bari na kira ki na sanar da ke na kuma baki haƙurin rashin faɗa mikin da ba a yi ba." "Lallai Kairiya baƙar munafuka ce, ashe baƙin cikin nata har ya kai haka. Wallahi sai na sanar da inna ta yi maganin ki, munafukar banza." Fina da ke kwance tana sauraron su ta ce haka. Da buɗar bakin Ammi sai cewa ta, "Haba ya Halima, me abin ba da haƙuri bayan kuna da ikon da za ku yanke hukunci a kansu yadda kuka ga dama? Wallahi ko auren kuka ɗaura musu ba tare da na sani ba, ba zan ji haushi ba, bare ma rana ce kawai kuka tsaida." Tunda Ammi ta fara magana Anta Halima ta yi shiru tana sauraron ta cike da mamaki. Ta san Ammi ba ta son wannan auren, amma yau ita ke faɗin haka da bakinta. Fina kuwa bata ma san sanda ta tashi daga baccin ƙaryar da take ba, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan farin ciki. "Kawai daɗin da ban ji ba da baku sanar da ni ba dan ni ma na fara shirye-shiryen da zan yi. Yanzu yaushe ne bikin ya kama? Duk da haka Aisha ki yi haƙuri, na san ba kya son auren nan, kawai baki da yadda zaki yi ne yasa kika ce haka." Katse Anta Halima tai tana faɗin, "Ya kike faɗin haka Halima? Wani ne ya ce miki bana farin cikin da wannan auren? Idan ma haka kike tunani to ki daina, har zuciyata ina farin ciki da wannan auren, ko yanzu baki ji irin farin cikin da nake ciki ba da kika sanar da ni ba." "Shikenan Aisha."
Aisha, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Anta Halima ta faɗa. Amin, yaushe ne ranar? Sati mai zuwa, saura wata ɗaya da sati 2. Shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Amin, sai da safe, ina gaishe da su Fatima. Za su ji insha Allah, Allah ya tashe mu lafiya. Da amin, Anta Halima ta amsa. Ammi ta kashe ta da mamaki. Nambar Inna Ammi ta shiga kira bayan sun kammala wayar bugu ɗaya Inna ta yi picking. Sallama Ammi ta yi mata, da lafiya kawai Inna ta amsa tana faɗin, Aisha, lafiyar ki kuwa zaki kira ni tun da sassafen nan? Cike da girmamawa Ammi ta ce, ki yi haƙuri, gari ai ya waye sosai. To naji, lafiya kike min wannan kiran? Inna ta faɗa cike da masifa. Dama yanzu Halima ta kira ni take sanar da ni cewa an tsaida ranar auren su Fatima. To sai me, ko zaki hana ni? Ki yi haƙuri Inna, ni ban isa na hana ba, kawai dai na so a ce an sanar da ni dan ni ma na fara nawa shirye-shirye. To ai yanzu an sanar da ke, sai ki fara insha Allah. Nagode. To yayi, sai da safe, Inna ta faɗa har za ta yi rejecting, can kuma ta ce, yauwa, dama ina son na yi miki gargaɗi akan wannan yarinyar taki mai ido a tsakiyar ka. Idan za ki yi mata faɗa ki yi mata ta daina wannan iskancin da bin mazan banza, to ki yi mata. Tunda Inna ta faɗi haka a gaban Ammi ya mummunan bugu da sauri Fina ma ta tashi zaune tana ƙara kanga kunnenta jikin wayar don ta ji me Inna ke faɗi sosai. Idan ba za ta zo nan da aurenta tana tara mana mazan banza ba, mu zuba mata ido muna kallonta, wallahi bakar wahala za ta sha. Gara tun wuri ki raba ta da wannan ɗan iskan yaron. In ban da ma muna da son zumunci, yaushe zan bari a aura ma jika na yarinya mara tarbiyya sauran wani kamar ita? Dan Allah Inna ki yi haƙuri, wallahi ban san akan me kike magana ba. Wani wawan tsaki Inna ta ja tana faɗin, tunda kin ɗauki kowa sakarai irin ki, ai dole ki ce haka. Wallahi Inna da gaske nake, ban san akan me kike magana ba. Dama yaushe zaki sani kin tara karuwai a gidanki da sunan karatu, sannan ɗan uwansu na zuwa yana lalata miki ɗiya a gida. Ki yadda ya ga dama ga wannan shashashen, ya san komai amma ya mai da ke sakarai kamar shi ke a dole mai son zumunci. To bari ki ji, tun wuri ma ki san yadda za ki yi da yaran nan. Kuma Fatima zan turo Mansur ya zo ya ɗauke ta ta dawo nan da zama, ko na samu na gyara ɓarnar da wancan ɗan iskan yaron ya yi kafin biki, dan ba za a kai ma jika na ita ba a buɗe ba. Inna na gama faɗin haka a tayar rejecting kiran. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu abin da Ammi ke maimaitawa a zuciyarta. Hankalinta ya tashi da kalaman Inna. Yaushe duk wannan abin ya faru bata sani ba. Yanzu dama abin da Abdallah zai saka mata da shi kenan, shi yasa ya roƙi da ƙannansa su zauna a gidan nan ya samu ya cimma burin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ne suka shiga wanke mata fuska. Da sauri Fina ta sako daga kan gado ta dawo gaban Ammi, hannu ta sa ta share mata hawayen. Ki yi haƙuri Ammi, ki daina kuka. Fina, dole na yi kuka, kin ji abin da Fatima ta yi min, kuma Shazim ya san da komai amma bai hana su ba ko ya sanar min. Yanzu Fatima ta kyauta min a rayuwa? Bata kyauta ba Ammi, dan Allah ki yi haƙuri, ni na san komai, ko wannan zuwan da yayi da kaina na kama su a part ɗin ya Shazim. Na ji tsoron na sanar da ke ne dan ban san ya zaki ɗauki abun ba. Haba Fina, yanzu kin san da abin da ke faruwa amma kika ki sanar min. Yi haƙuri Ammi, na ji tsoron yadda zaki ɗauki maganar ne, kuma kin ga Anti Juwairiya ta hana ni sakat a gidan nan. Idan na faɗa miki za ta ce ƙarya nake ko ma ta rufe ni da duka. Shine kawai na ce bari na sanar da Inna, na sanar da ita da ke zaki fi yarda. Fatima ta cuce ni, ta cuci kanta, ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Ki yi haƙuri, amma ni gani nake kamar ba laifinta bane. Idan ba laifinta bane, laifin waye da bata amince da shi ba da ba zai samu damar lalata ta ba? Ammi, idan dole yayi mata fa, ko kuma yayi amfani da san da take mishi fa? Saboda ranar da na kama su ina ji yana tirsasa ta tana faɗin ita tana tsoron wani ya zo ya gansu, ba su san ina laɓe ina kallon su ba. Tashin hankali ma ya hana Ammi ta kasa cewa komai, banda tsiyayar da hawaye babu abin da take. Fina ta dage sai faɗa mata ƙarya da gaskiya take, har da nuna mata bidiyo da hoton da ta yi musu ranar. Zumbur Ammi ta miƙe za ta fice, da sauri Fina ta taro ta tana faɗin, dan Allah Ammi kar ki yi mata komai, ki bari sai an jima sun dawo daga school, yanzu safiya ce, ki matsa min daga nan gabana ko na ci mutuncinki. Dan Allah Ammi, ba dan ni ba, ki bari sai gari ya ƙarasa wayewa. Duk yadda Fina ta so ta shawo kan Ammi abin ya ci tura, dan dole ta ƙyale Ammin ta bi bayan ta. Dare ɗakin su Fatima Ammi ta nufa, tana zuwa ba knocking babu komai ta bankaɗa ƙofar da ƙarfin tsiya ta shiga. Aira da ke tsaye bakin wardrobe tana neman kayan sawa, daga ita sai tawul, da sauri ta juyo tana kallon Ammi. Gabanta na faɗuwa don ta tsorata da irin bugo ƙofar da Ammi ta yi. Safa ma da ke zaune bakin gado saurin tashi ta tana kallon Ammi. Ke, ina Fatima take? Tana kicin. Tun kafin ta ƙarasa Ammi ta juya ta fice. Hankalinta a tashi Aira ke bin Ammi da kallo. Banko ƙofar toilet aka yi aka fito, ai mace jikinta duk kumfa ta fito. Aira, lafiya na ji kamar muryar Ammi? Ita ce Fatima ta shigo nema. Aira ta bata amsa. To fa Allah dai ya sa lafiya. Da amin, Aira ta amsa tana jawo wata doguwar riga ta zura a jikinta. Ficewa ta yi daga ɗakin tana faɗin, ina zuwa? Bin bayan ta Safa ta yi, Aima kuma ta koma toilet don ɗauraye jikinta. Ammi tana fita daga ɗakin direct kicin ta nufa. Fina a falo ta tsaya. Anti Juwairiya kawai ta samu a kicin ɗin, bata san da shigowar Ammi ba. Kawai sai dai ta ji Muryarta tana faɗin, "Ina Fatima take?" Jiyawa Anti Juwairiya ta tana kallon Ammi da mamaki a fuskarta. "Yayi lafiya kike neman ta kuma kin shigo nan babu ko sallama? Fatan dai lafiya? Ina tambaya ki kina tambaya ta." Ganin kamar ran Ammi ya ɓaci ne yasa Anti Juwairiya cewa, "Tana falo tana jira." Fit Ammi ta fice ba tare da ta tsaya sauraron me Anti Juwairiya ke faɗi ba. Matsalar ta dama inda Fatima take kuma ta sani. Kamar yadda Anti Juwairiya ta faɗa kuwa, Fatima tana falo tana jera womas kan dining. Jin tafiyar Ammi ne yasa Fatima saurin juyowa tana kallon ta da 'yar fara'arta fuska ta ce, "Ina kwana Ammi, yau kin yi ranar bacci har mun kan." Bata ƙarasa ba dalilin wani wawan mari da Ammi ta ɗauke ta da shi daidai Anti Juwairiya na fitowa daga kicin. Aira ma na zuro ƙafarta falon Ammi ta yi ma Fatima wannan marin. Da sauri ta dafe kuncinta tana kallon Ammin da mamaki. Wani marin Ammi ta sake ɗauke mata da shi. Da sauri Anti Juwairiya ta ƙaraso tana jan Fatima baya. To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.